Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wani shiri na musamman. Yau a cikin shirin muna tare da wata baiwar Allah ce mai abun ban mamaki, za mu so mu ji sunanta daga bakinta da kuma irin baiwar da Allah ya yi mata. Baiwar Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To za mu so mu ji sunanki.
Sunana Fatima Yakubu Abdullahi.
Mai abun mamaki. Ko? Yawa na gara mu ce mai abun mamaki.
Ana kirana da Malama Zara mai magani da ikon Allah.
To shi ke, ni kuma na ƙara baki suna mai abun mamaki.
To na gode, godiya nake yi.
Eh, dan duk wanda ya ga shekarunki in ya ji abubuwan da kike zai mamaki, zai ɗauka 'yar shekara 60 ne ko fiye da haka. To amma ga shi a cikin ƙananan shekaru Allah ya baki wata baiwa, sai mu ce to alhamdulillah, dama shi Allah yana azurta mutum ba tare da hisabi ba. Baya duba masha Allah, baya duba kai waye, kawai in ya ga dama sai ya baka abin da ya ga dama ya baka.
Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haka ne.
Alhamdulillah, daga cikin bayan Allah, Allah cire wa'insu ya ba su baiwa na taimakon al'umma a cikin mutane haka, a cikin aljanu haka, a cikin kowane irin halitta, duka bayan Allah ne. Ga sai muka tsince ki, za mu iya cewa dami a kana inda kike ƙoƙarin taimaka ma al'umma. Akwai wani aboki na ana ce mishi Baiwa Daga Allah, sai da na yi shekara ɗaya da rabi cir ina roƙon alfarmarsa ya zo mu zauna da shi mu yi program mutane su san da zaman shi yake. To sai wata rana ganin daman shi haka nan kawai sannan ya yarda. To ke ma kusan na daɗe ina neman alfarman ki in ce ki zo, ire-iren ku bai kamata kuna ɓoyewa ba, kamata ai ku zo ku faɗa wa mutane baiwan da Allah ya ba ku. Ga shari'ar musulunci na ji malamai suna cewa ko da baƙunta ka je guri yana da kyau ka faɗi kai waye, domin ƙila akwai irin taimako da wani za a nema a gurinka.
Haka ne.
To duk da haka dai yau dai Allah ya ƙaddara ɗin ƙila na karya wannan ƙwarin da kika yadda mu zauna, yau gashi mun zauna da ke. Za mu so mu ji yaya labarin ki yake kafin ki fara ainihin taimaka ma al'umma annabi.
Eh to, ni gaskiya 'yar garin Jos ne. Haifaffiyar 'yar Jos kuma a can na yi aure. Kuma na yi karatu na, na yi primary school a Jos kuma na yi secondary school a Jos. To, Ubangiji ya bani wannan baiwan tun ina 'yar ƙanƙanuwa. Na fara yin ciwo ina ga dai na kai kusan shekaru kusan ya kai 15 ina fama da ciwo. Ana kai ni gurin masu magunguna kala-kala, ba inda ban je na gani ba. To da Ubangiji Allah ya sa sauƙi na yana Kaduna, sai Allah ya haɗa ni da wani babban mai magani a nan Kaduna. Ana kiran shi Malam Nura. Ya taimake ni daidai iya inda zai iya a rayuwa, kuma Ubangiji Allah ya ba da nasara. Tun a lokacin ake ta cewa zan ba da magani, amma ni gaskiya ban yadda zan ba da magani ba. Sabida ni a tunanina da idan mutum yana ba da magani musamman ma na gargajiya, sai in dinga ɗaukan shi kamar shi ko bai san me yake yi ba, ko za a dinga ɗaukan shi kamar mahaukaci haka. To da na zo na shiga cikin wannan ɗin sai na ga ashe abin ba haka ba ne. Abin ashe taimako ne. Mutane da yawa suna zuwa gurina in ba su magani in ce ba zan bayar ba.
Ni ma yana daga cikin su, gara ki gaya ma duniya.
Sai
Ni ma ta hana ni sai daga baya.
wani lokacin sai na zauna sai na yi tunani. Shi a rayuwa idan mutum yana so ya samu rahamar Allah, ya samu dacewa, yana da kyau ya bar wani tarihi a rayuwarsa wanda ko da ya mutu insha Allahu zai samu wanda za su dinga masa addu'a. Sabida na fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwata a gurin mutane da gurin da yawancin mutanen da nake mu'amala da su, wasu na zama ba tsakaninsu da Allah da ni ba, wasu a gabana za su iya faɗa min magana amma idan na kauce za su iya faɗan magana haka, amma duka bai dame ni ba. Na yi ciwo, ciwon da ba kowa ba ne zai iya irin wannan irin ciwon. An goranta min, an min wasu abubuwa, amma bai dame ni ba saboda shi bawa wanda Allah ya ƙaddare shi da zai yi zai yi. In Allah ya ce kai ne kai ne, ba wanda ya isa ya ce ba kai ba. Allah ya bani baiwa kala kala da zan iya cewa ba abin da zan faɗa ma Ubangiji na sai dai godiya. Saboda farkon da zan fara ba da magani akwai wanda na ba su magani, akwai wata a nan Kaduna. Na bata maganin ciwon kansa. Dan kansan ya fasa jikinta, an fita da ita har Indiya an fita da ita. Amma cikin hukuncin Ubangiji da ke Allah shi yake yi, Allah ya bani nasara na bata magani kuma ta samu sauƙi cikin ikon Allah. Akwai wani Alhaji Sani, shi ma na bashi magani. Akwai kuma wani Alhaji Rabi'u, shi ma duka na bashi magunguna. Akwai wanda na ba su na ciwon kansa, akwai ulcer, akwai HIV, akwai hepatitis, duka akwai wanda na ba su.
Kuma an tashi da ikon Allah.
Insha Allahu.
To bayan wayannan abubuwa da kika ambata mana, wayansu irin kuma taimako kike ba al'umma?
Eh ce taimakon da nake iya ba ma al'umma marasa ƙarfi wanda ba su da gajiyayyu, nakan ba su magani fi sabilillahi. Sabida duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Nakan duba iya ƙarfinka da iya yanayinka, kuma duk inda ka zo ka ce taimako, da izinin Allah zan taimaka. Sabida mahaifiyata, Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, ta yi zama a nan Kaduna, tana nan bakin ruwa, Allah ya karɓi rayuwarta. Ta faɗa min ta ce duk wanda ya zo in taimake shi, in taimake shi, Allah ba zai taɓa bari in taɓe ba. Kuma har yanzu a cikin turban da ta ɗaura ni a ciki nake.
Mafi yawanci ire-iren ku akan samu matsala gurin aure, ba a bari ku zauna da miji. Ban san ko ke ma kina fuskantar wannan.
Eh to, ka san ya depends, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi kuma kowa da irin ciwon da yake. Gaskiya tsakani da Allah ba abin da zan ce ma mutanen da suke jikina sai dai godiya. Sai dai kuma in gode ma Allah.
Sai dai ki ce halittun da ke jikin ki, ai ba mutane.
Eh to, ai kamar halitta, ai halitta duk abin da aka halitta ai Allah shi ya halitta.
Eh, a da kika ce mutane da ke jikin ki, ce halittun da ke jikin
To halittun da suke cikin jikina ba abin da zan ce da su sai dai godiya.
ki.
Saboda menene? Alƙur'ani ya faɗa. Ya nuna mana cewa dukkanmu da mu da su dukkanmu bayin Allah ne. Hadisi kuma ya zo, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci aljani da mutum ba, dukkanmu sai dai mu bautata masa.
Wannan ma Qur'ani ne ba hadisi.
Kuma tabbas, kuma sannan ma akwai abubuwan da waɗanda wasu daga ciki suke ƙaryatawa. To ni idan mutum ya ƙaryata ni, ina nuna mishi baiwar da Allah ya bani, nakan nuna mishi a zahirance ba baɗili ba. Idan ka ce kana so ka ga kaza, ni da izinin Allah zan nuna maka ka gani. Kuma kowane iri da izinin Allah a cikin baiwar da Allah ya bani.
Ko ma me?
Kuma in mutum yakan so yi magana da su, akan yi magana da su kuma cikin hukuncin Allah. Na yadda tabbas abin da Allah ya faɗa ba ƙarya ba, tabbas yawancin su maƙaryata ne, amma ni na gode ma Allah da Allah waɗanda ya bani a cikin su, na samu musulmai daga cikin su kuma masu girma, kuma alhamdulillahi. Kuma na ƙara gode ma Allah, na ƙara gode ma wanda ya halicce ni kuma har ya bani su.
Ya kike gane cewa sun yi ƙarya?
Eh to, ai ni ba zan iya ce maka gashi na yi ƙarya ba saboda Allah ya riga ya faɗa.
A'a su.
Eh to, yanzu misali akwai yanzu kaman zan ga wane kaza, sai in ce mishi a wane kaza kana da ciwo kaza, kana da ciwo kaza. To maƙaryatansu idan suka zo za su ce min eh, har da ciwon da baya ciki za su iya cewa yana da shi.
Ke kuma kin gane cewa ƙarya ne.
Da izinin Allah. Wani kuma za a zo a ce min eh, ko a ce da maman shi, za a iya ce mishi wannan mahaifiyarka wannan mamayya ce. To ba don komai suna so za su iya haɗa faɗa. To suna da wannan.
Ke kuma kikan gane.
Da izinin Allah.
Ke kuma ba kya irin biye musu.
Bana biye musu. Ni bana duba, bana bugun ƙasa, bana duk wasu abin da ya zama shirka bana yi, saboda ita shirka ita ce la zulmul azim mafi girma a cikin ayyuka. Kuma ina roƙon Ubangiji, ba wayo na ba ne, ba dabara na ba ne, kuma ba iyawa na ba ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya sa har in ƙara rayuwa na, Allah kar ya bani ikon da zan masa shirka a rayuwa.
To amma bari miki tambaya na ƙarshe, me yasa kuka ɓoye kanku ba kwa so ku taimaka wa mutane sai dai kuma daga baya kun yi ra'ayi?
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan maganan ba haka ba ne.
To yaya ne?
To na dai zahirin magana na farko dai, ka san mutane kowane ɗan adam kala kala ne. Wani zai zo maka ne kawai don ya bugi cikinka ko don ya nemi wani ƙarin bayani ko wani abu da zai samu yana yayaɗawa. Wani kuma zai zo zai faɗi ƙarya da gaskiya, shi bai ga abin nan ba, amma zai iya zuwa ya ba da labarin abin da ba haka ba ne.
Kamar ni ta ɓangare na tuntuni ne ta fama da wani abokina Yusuf, ya ce wannan baiwan Allah ya kamata a santa domin ta taimaka mutane, sai ki riƙa cewa to lokaci lokaci lokaci.
To ai ka san ka san komai sai Ubangiji yayi, kuma Allah shi ke da lokaci.
Lokaci ne bai ba sai yanzu.
Ubangiji ne Allah ya ƙaddara har zan zo yau, har Allah kuma ya kawo ni nan gurin.
Kin rufe baki na ban da abin da zan ce a wannan ɓangare. Masu kallon mu kun ji da muka zanta da kai wannan Allah bai abin mamaki. Ire-iren su suna da yawa cikin al'umma, wayansu sukan bayyana kansu, wayansu kuma har su koma ga Allah, Allah ba sa bayyana kansu. Ita ma dai wannan wata dama ce Allah ya sa muka samu har yau din ta zo bisa jagoranci wani aboki na Yusuf, tunda mun daɗe da maganan nan amma Allah bai yi ba sai yau har dai Allah ne ya kawo ta. To muna fata waɗanda za su amfana da ita Ubangiji Allah ya sa sanadiyyar shiga mu aljanna ne baki ɗaya. Allah kuma ya sa sanadiyyar warkewa waɗansu masu cututtuka ne baki ɗaya, domin Allah ne ke warkewa, su iyaka su ba da magani amma Allah ne kaɗai ke warkarwa.
Amin ya Allah.
Wayannan namba biyu da zan ce namba da aka gani, to nambar ta ne mutum yana iya ainihin kiranta domin Ƙarin bayani. Amma tun da kina nan Kaduna, wanda za su taso daga wani gari musamman a ce za su zo gurin ki, ya za su ganki bayan lambar wannan da muka samu?
Eh to, akwai har yanzu akwai wani wannan da na samu nan bakin ruwa, saboda akwai abubuwan da nake ta ƙoƙari in samu shago, ina so in samu wuraren da ɗan zan buɗe kaman Abuja, Jos, Kano, har Zaria insha Allah.
Yanzu zan so ki faɗi lambar, duk da gashi ana ganin lambar waya, amma ki faɗa da bakin ki kowa ya ji.
Eh to, namba na shine 080 3881 6959.
Alhamdulillah. Ina fata kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu sa'a. Ke kuma mun gode da ke kawo wannan dama.
To, a taimakon da nake yi ina ba da magani kaman jinnu, kaman sihir. Akwai ilajin sihir wanda mutane yanzu mutanen duniya ba su da tsoron Allah da suke yi. Kamar irin mutane wanda irin aka naɗe su ko kansa ko HIV ko ulcer ko hepatitis, duk dai da sauransu, da izinin Allah.
Su diabetes, hawan jini.
Duka da izinin Allah ba wanda bana ba da maganin shi. Tunda Allah shi ke da magani. Amma ni da izinin Allah ina bayarwa. Kuma insha Allahu da azumi akwai maganin da zan raba kyauta. Kuma haka akwai shagon da nake so idan Allah ya tabbatar da abun yayi, akwai magungunan da waɗanda suka fara zuwa za su samu wannan magungunan kyauta da izinin Allah.
Me yasa kika ware azumi cewa zaki ba da magani kyauta? Maganin me zaki ba da azumi?
Eh, saboda abin da yasa nace zan ba da magani da azumi, saboda yawancin mutane suna fama da ulcer. Ulcer takan hana mutane da yawa wasu su yi azumi.
Musamman ma mata.
To.
Ulcer su ba ta tashi sai gab da zaki fara, wallahi ulcer na ta tashi.
Ai ba matan ba ma, har mazan su ma kansu ana samun irin wannan abun. Mutane da yawa zaka gani suna cewa mata mata, a'a. Kar ku ba mata laifin nan duka, har da kuma mazan. Kuma kuna da naku. Sai dai Allah ya wuce mana gaba.
Haka ne. To Allah ya ba da sa'a.
Allah ya mana jagora.
Amin amin. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode da wannan karramawan da kamun, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah. To amin amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin amin. To ma.
Godiya nake yi.